Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da za.
Akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu sakamakon wasu hare-hare da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa ta kai a daren jiya Lahadi kan wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar mulki ta Arewa a jihar Kebbi. Ƙungiyar ta Lakurawa ta kai hare-haren ne a garuruwa bakwai. ASP Nafi'u Abubakar, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani a game da wannan hari.
Eh, haka ne. A ce jiya 9 ga wata da misalin ƙarfe 8 da mintuna na maraice, wannan 'yan ta'adda da ake tuhuma cewa Lakurawa ne sun kai hari ga ƙauyuka kusan shida zuwa bakwai a cikin ƙaramin mulki ta Arewa da ke cikin jihar Kebbi. Mun samu mutum 11 yanzu za a ce, mutum biyu kuma suna kwance a asibiti suna karɓar magani.
Wato mutum 11 suka rasu?
A halin yanzu ba.
Dukkan su maza ko kuma maza da mata?
Maza ne dukansu.
Kamar a ne garuruwa ne suka kai wannan hari?
Ƙauyukan sun hada da Dogon Daji, Ɗan Marki, Tambo, Birnin Debi, garin Nagoru, Zabarmawa da garin Ruga.
Ana magana cewa kamar akwai wasu garuruwa da suka samu wuta kuma.
Eh, gaskiya kamar garin Nagoro kan za a ce sun samu gidaje da dama wuta. Birnin Debi haka shi ma akwai gidajen da suka samu wuta. Hada masallaci ma a birnin Debi.
Zuwa yanzu an samu kiyasin irin asarar da aka yi ta dukiya bayan rayuka a cikin wannan garuruwa?
Gaskiya ba a iya samu ba yanzu.
Wane matakai aka ɗauka kan wannan lamari?
Faruwar wannan abu ya faru jiya da maraice ne. A yau da safe mai girma kwamishinan 'yan na jihar Kebbi, CP Bello M Sani, da mukarraban sun garzaya inda suka ziyarci wannan ƙauyukan domin gani wa idon su abin da ya faru, inda suka gana da jami'an 'yan sanda na soja da civil defense da kuma masu mana aiki, wato 'yan banga da aka girke a wasu ƙauyukan da ke kusa da wannan garuruwan da abin ya faru, inda ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa da su jajirce ganin cewa an kawo ƙarshen wannan hare-hare da ake samu a wannan yanki na a cikin ƙaramin hukumar ta Arewa.
Su annan Lakurawa daga ina ne suke tawa?
To, in ka kula ƙauyukan kusan duk suna akan iyaka ne da ƙasar jamhuriyar Nijar. So abin da muke kyauta da su, sukan tsallako mu ne daga makwabciyar ƙasar mu, wato jamhuriyar Nijar, su zo su aikata wannan ta'adi su kuma koma cikin wannan ƙasa.
Kuma zuwa yanzu ba iya samun aka kama koda ɗaya daga cikinsu ba?
Eh to, za a ce satin da ya gabata a garin Kuncin Baba, cikin ikon Allah jami'an mu sun yi nasarar hallaka mutum ɗaya daga cikin su wannan mutane na Lakurawa, inda aka samu babur da bindiga ƙirar AK-47, albarushi da wayoyi guda biyu a satin da ya gabata kenan.
Kamar a nan jihar Kebbi wannan shine karo na farko da suka wani hari koko sun sha kai irin wannan harare?
Eh, ba shine karo na farko ba. Ko a baya baya za a tuna a garin Gunki sun je sun hallaka wasu injiniyoyi da suke ma jami'an shiga fice aikin sa masu wani satellite haka a garin Gunki da ke cikin karamar hukumar ta Arewa din, shi ma yana kan iyaka ne da jamhuriyar Nijar.
Kamar su idan suka yi wannan hare-hare suna ɗauka abinci busashe su da su koko kawai dai mutane suke halaka su wuce?
Wannan nasu za ga wani lokaci sukan ɗauka, wani lokaci kuma sukan lalata dukiyoyi ne da rayukan jama'a su wuce.
Bayan faruwar wannan lamari zuwa yanzu wane yanayi ake a wannan yanki?
So alhamdulillahi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi ya ziyarci wurin yau kuma al'amura sun daidaita, duk da yake dai mutane gudun fargaba wasu suna tururuwa zuwa cikin garin Kangiwa, wanda shine wannan headquarter ta karamar hukumar mulki ta Arewa.
ASP Nafi'u Abubakar.